China ta soki matakin da gwamnatin Biden ta ɗauka na amincewa da cinikin dala miliyan 619 na siyarwa Taiwan makamai, wanda ya haɗa da ɗaruruwan makamai masu linzami na jiragen yaƙin F-16. Ana samun ƙaruwar takun saƙa tsakanin Washington da Beijing a daidai lokacin da ƙasashen yammacin duniya ke fargabar cewa Beijing za ta iya taimakawa Rasha da makamai a yaƙinta a Ukraine. Ga rahoton wakiliyar Muryar Amurka a fadar White House, Patsy Widakuswara.
Za a wadata jiragen yaƙin Taiwan samfurin F-16 da ɗaruruwan makamai masu linzami da makamantansu a ƙarƙashin shirin sayar da makamai na dala miliyan 619 wanda gwamnatin Biden ta sanar da majalisa game da shi. Matakin ya saɓa wa 'yancin ƙasar China, in ji kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Mao Ning. Amurka na iƙirarin mutunta 'yancin ƙasashe, to amma a bayan fage tana ɗaukan wasu matakai akasin hakan, kamar yadda ta saɓa wa alkawarin da ta ɗauka game da batun Taiwan. Hasali ma ta sayar da makaman zamani ga yankin Taiwan na China. Yawanci ana sayar da kayayyakin soja ne tsakanin ƙasa da ƙasa, amma gwamnati ta ce shawarar mai yiwuwa majalisa ta amince da shi tare da goyon bayan ɓangarorin biyu da ta yi daidai da dokar hulɗar Taiwan. Dokar ta baiwa Washington damar sayar da makamai ga Taiwan don ci gaba da kare kai daga China. Beijing ta ɗauki tsibirin mai cin gashin kansa a matsayin lardin da ya ɓalle. Wakilin Taipei a Amurka ya ce sun yaba da ƙudurin da Amurka ta yi na ƙarfafa kariyar Taiwan. Wata ƙungiyar kamun kafa kan cinikayya tsakanin Amurka da Taiwan ta ce gwamnati na ƙoƙarin kafa rumbun makamai ko da China za ta katse tsibirin daga sauran duniya.
Taiwan has to be supplied through the air or the sea.
Dole ne sai ta ruwa ko ta sama idan za a kai wa Taiwan abubuwa, kuma idan gwamnatin China ta katse shiga ta sama ko ta ruwa, yana da matsala wajen samar da makamai. Don haka dole ne mu canja matsaya yadda za mu iya a kan tsibirin. Gwamnatin ta musanta cewa sayar da makaman zai ƙara matsin lamba ga ɓangaren samar da kayan tsaron Amurka, wanda ke faɗi tashin samar da makamai ga Ukraine yayin da take kare kanta daga mamayar Rasha.
Arms sales is a whole different
Siyar da makamai wani tsari ne daban da dabaru fiye da abin da muke yi wa Ukraine, wanda galibi ta hanyar ikon da shugaban ƙasa ke da shi na bayar da tallafin soja, inda ake ɗaukan kayan da suke ajiye da samar da su ga Ukraine kai tsaye, don haka tsarin ya bambanta gaba ɗaya. Shawarar siyarwar ta ƙara ruruta wutar rikici tsakaninta da Beijing, yayin da ƙasashen yamma ke fargabar cewa China na tunanin samar da makamai don taimakawa Rasha a Ukraine da kuma ƙara ƙulla dangantaka tsakanin Moscow da Beijing. A kwanan nan ne China ta karɓi baƙuncin shugaban ƙasar Belarus Alexander Lukashenko, abokin shugaban Rasha na kud da kud.
Might China try?
Shin ko China na ƙoƙarin tura wasu nau'ukan makamai zuwa Belarus? Idan haka ne, layin da ke tsakanin zuwa Belarus da Rasha yana da kyau sosai.
Belarus into Russia is a very fine one.
Ana kuma shirin ganawa tsakanin shugaban China Xi Jinping da shugaban Rasha Vladimir Putin.